To jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda a nan jihar Kano. A ranar 28 ga watan uku na wannan shekara ta 2023, da misalin ƙarfe 8 na dare, mun sami kira na gaggawa daga ƙauyen Ana Dariya, ƙaramar hukumar Bebeji a nan jihar Kano, akan cewa an ga gawa ta wata matashiya, wato a gefen titi, akwai alamun cewa wannan fa ta riga ma ta mutu. Bayan samun wannan rahoto, mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Mamman Dauda PSC Daga, ya tura dakarun 'yan sanda zuwa wannan wuri, inda aka ɗauke ta aka garzaya da ita babban asibitin Tiga, inda da aka je likita ya tabbatar da cewa fa ta rasu. Daga binciken farko sai aka gano cewa sunanta Teresa Yakubu, wato wanda kuma ana zargin cewa akwai wani saurayinta mai suna Philibus Ibrahim, ana zargin cewa shi ne ya aikata wannan aika-aika, wanda da aka je a ganta dama an ga alamun cewa wato an shaƙe mata wuya ne wato da maɗaurinta. An je an kamo shi wannan mai suna Philibus Ibrahim, ɗan kimanin shekaru 20, wanda ke zaune a unguwar Korau, ƙaramar hukumar Tudun Wada, wanda gashi shine mai wannan jan riga wato da kuke gani. Bincikenmu sai nuna mana cewa ba shi kaɗai ya aikata wannan aika-aikan ba, akwai abokinsa mai suna Gabriel Bilal, ɗan kimanin shekaru 25, shi ma da ke unguwarsu ɗaya garinsu ɗaya, wanda gashi nan mai baƙar riga mun kamo shi. To ga su nan dai, za ku ji daga bakin su ɗaya bayan ɗaya abin da ya sa suka aikata wannan aika-aika. A yi mana magana da ƙarfi. Menene sunanka?
Ibrahim Phillips.
Na'am?
Ibrahim Phillips.
Shekarunka nawa?
20.
A ina kake da zama?
Anguwan Korau.
Unguwar Korau, wani ƙaramar hukuma?
Tudun Wada.
To ga ka a wajen 'yan sanda, ba mu labari laifin me kai?
Eh, laifin kisan kai ne.
To ba mu labari, wa ka kashe?
Teresa Yakubu.
Ya kuke da ita?
Budurwata ce.
To ba mu labari me ya faru har ta kai ga aikata wannan aika-aika.
Ciki ne.
Na'am?
Ciki ne aka ne mata.
Wata nawa?
Wata 2.
To sai aka yi yaya?
Sai na bata, take tambaya ta meye mafita, sai na ce mata ban da wata mafita. Sai muka bata farko, sai muka bata wani magani da aka bata bai aiki su can ba, amma ta ce a lokacin cikinta ya mata ciwo. So sai na je wata rana na ɗauke ta ranar Litinin, na ɗauke ta da yamma. So shine da na gaya mata haka, so ta nuna bata amince da hakan ba.
Ita ina take da zama?
Nasarawa.
Wani ƙaramar hukuma?
Bebeji.
To ina jin ka. A me ka ɗauke ta?
A mashin.
To sai kuka yi da ita?
Sai na zo da ita nan gefen hanya. So a nan gefen hanya shine muke magana da ita, ta nuna bata amince ba, bata yarda ba kuma. So shine ya sa gyalenta.
Na?
Yana sa gyalenta shikenan. Sai na
Ai ina jin ka, wanda kai mana bayani.
Sai na sa gyalenta shine aka ɗaure mata wuya.
Wa ɗaure mata wuya?
Daga nan shikenan har ta mutu.
Ban gane ba, kai mun bayani da wa kuka aikata da ya aka yi abin, ai abin da nake so in ji kenan.
Da ya aka yi abin, an ɗaura mata gyalenta ne a wuyanta. Sai na ja wuya, sai nake jan gyalen. Yauwa.
To da kai da wa kuka yi?
Farko ni kaɗai na je na ɗauko ta. Sai na samu abokina. Gashi.
Ina yake?
Gashi nan.
To na kusa da kai?
Eh.
To ina jin ka.
To shine ya riƙe a hannun. So ni kuma sai muka abun nan ɗinta. A nan muka bar ta dai bata ƙarasa dai, tana dai shurawa dai.
Inda kuka je lokacin, shi a me ya je wurin abokin naka? A mashin ɗin aka ɗauke shi ko da Ya kuka yi goyon mashin ɗin?
A mashin ɗin muka yi. Ita tana bayan mu muna tsakiya.
Kai ya sunanka?
Gabriel.
Na?
Gabriel.
Gabriel wa?
Bila.
Shekarunka nawa?
25.
A ina kake da zama?
Tudun Wada.
To ka ji abin da ya faɗa?
Na ji abin da ya faɗa.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To ba mu labari ranar nan da abin ya faru, me aka yadda aka yi kisan muke so mu ji.
Yadda aka yi kisan? Eh, ya zo gurina lokacin.
Kai magana da ƙarfi mana.
Ya zo gurina ya ce mu je Nasara inda yarinyar take ba. To da ya ce mu je, na bihi ne kuma. Ake cewa to me za mu yi? Ya ce gun yarinyar nan muka zo. Ya ce budurwarsa Teresa kenan. Muka ce to ya kira ta waya. Ya kira ta waya ta zo aka goya ta a babur muka to muka ta sa mu a tsakiya, Shi ne ya tuƙa.
Wa ya tuka babur ɗin? Babur ɗin na waye?
Na ne.
To, ina jin ka.
Shi kenan sai muka sata a sai muka ban ɗinta. Eh, ce riƙe hannunta. Da riƙe hannunta, shi kuma ya sa abin nan ya haƙe wuyanta. Kallabi, ɗan kwali.
Ya ta yi da ya shaƙe wuyanta?
Tana ta buzu, buzuzu.
To kai ya ka ji a ranka da kuke aikata wannan aika-aika?
Gaskiya da na ji a raina ba daɗi.
Kai me kai ka yi? Me kai ka taya shi?
To, na ga abokina ne, Isa.
To kamar yadda kuka ji dai sun faɗa, yanzu haka dai suna babban sashen binciken manyan laifuka da ke nan Bompai ɓangaren kisan kai, wanda kuma da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci.